Da'a ga mazajensu, domin mai ciyar da kai ko a da babban mutum ne, da balle wannan rayuwa ta yau, a ce mutum ya baka abinci sau uku, sahe, rana, dare, har ma in ga rashin lafiya a kansa, ko a sayo magani ko a kai ka gurin maganin asibitoci kenan, da a kansa, ya zama a banza. An yi daidai? A ba ku da baki ko? Kuna tsoron matan ku su gane muryar ku, na gane. Da je da je kai gaje, eh, kaje na tuba, ka ɗora laifin kaje sai da Hassan ne ya faɗi. Dan Allah mata ku ji tsoron Allah, ku tausaya mazajenku, ku taimake su da addu'o'i. Daga cikin addu'ar da Allah yake karɓa in ji ma'aiki alaihi salatu wasallam, akwai addu'ar mace in miji zai fita: Allah ya kiyaye ka, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya faranta maka rai, Allah ya dawo mana da kai lafiya, Allah ya dawo mana da kai kana murmushi. Wanda ya dawo gida da murmushi sai ya gaya ma dawowa ta yi kyau, ai ta yi kyau. To haka ake so. Amma miji zai tafi, na tafi, shiru, mun tafi, haba ka da mutane, Allah ya kiyaye. Gaskiya in ya je sai su fada da kwastomarsa in ba sa aka ci ba. Kwastoma yana nawa nawa, shi yana tunanin bakar maganar da matar shi ta yi mai, yana nema ya rama akan wani, ba kuma shi ya kan zo man ba. To saboda haka an baiwa waɗanda suka rantse ba za su kwanta da matansu ba watanni 4, a shari'ance ba su yi laifi ba. Allah ce fa in fa'u.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.